Masha Allah, wani bidiyo kenan da ya ɗauki hankali a shafukan sada zumunta yayin da aka hango Adam A. Zango a cikin wata mota inda yake raba wa almajirai kuɗaɗe tare da yi musu nasiha da kuma umarta su da su je su yi amfani da wannan kuɗi da ya ba su wajen yin wani kasuwanci. Ku biyo mu sannu a hankali domin saka muku wannan cikakken bidiyon ku ga yadda Adamu A. Zango ya bayar da kyautar kuɗaɗe ga almajirai. Sannan a cikin wannan bidiyon za ku ga inda mai taimakawa shugaban ƙasa a harkar tsaro, wato Nuhu Ribadu, ya gayyaci Adamu A. Zango har fadar shugaban ƙasa tare da yi masa kyauta ta ban mamaki. Sai dai shi a nasa ɓangaren Adam A. Zango ya ce ba zai taɓa shiga harkar siyasa ko tallata 'yan siyasa ba komai maƙudan kuɗaɗen da za a yi mai ta yi, amma idan an bashi saboda Allah ne yana so, amma idan dan ya fita ne domin tallata wani ɗan takara ko kuma shiga cikin harkar siyasa, to a kai kasuwa, shi ba zai iya ba, a cewar jarumi Adam A. Zango. Wannan lamari dai ya ba wa mutane da yawa mamaki ƙwarai da gaske, yayin da a gefe guda waɗansu suke ganin cewa wannan fa ba ƙaramar dama ba ce ta zo wa jarumi Adam A. Zango na ya samu abin duniya ya kuma tara manyan kuɗaɗe, amma kuma sai aka ga kamar Adam A. Zango yana yunƙurin yin wasa da wannan dama wadda tuni Dauda Kahutu Rarara ya sha kwaɗa kwana ya kuma tara maƙudan kuɗaɗe ta hanyar amfani da wannan dama ta tallata 'yan siyasa a Najeriya. Shi menene ra'ayinku? Kuna ganin abin da Adam A. Zango ya yi na ƙin karɓar wannan tallata 'yan siyasa, musamman ma gwamnatin Tinubu da APC, shin kuna ganin raguwar dabara ce ko kuma ya karɓa ya ci ya tallata ɗin? Menene ra'ayinku? Sannan kuma za mu saka muku bidiyon waɗannan almajirai da Adam A. Zango ya yi wa kyautar maƙudan kuɗi, ku kalla.